Assalamu alaikum masu kallon Step TV Hausa, barkanmu da sake saduwa. A yau za mu kawo muku muhimmin bayani game da sabbin fasahohin da ke sauya rayuwar duniya. Babban labarinmu na yau shi ne horas da masu horaswa na ƙidayar jama'a da gidaje ta ƙasa karo na biyar a Jami'ar Dan Dicko Dankoulodo da ke Maradi. An fara wannan horo ne domin koyar da masu horaswa yadda za su horas da jami'an ƙidaya a faɗin ƙasar. Da farko, an koya musu ma'anar ƙidayar jama'a da yadda ake tattara bayanai cikin tsari. Bayan haka, sun yi atisayen a fili domin koyon yadda ake gano yankunan ƙidaya da kuma yadda ake cike tambayoyin gidaje. Haka kuma an koya musu amfani da kwamfutar hannu tablet wajen tattara bayanai ta hanyar tsari. Wannan horo yana da muhimmanci saboda zai taimaka wajen samun sahihan bayanai kan yawan jama'a da gidaje, wanda gwamnati za ta yi amfani da shi wajen tsara ayyukan ci gaba. Masu saurara, wannan shi ne takaitaccen bayani ga bidiyon rusa gidan wani malami da masallacinsa bayan kama shi kan zargin ta'addanci. Mahukuntan Nijar sun gudanar da aikin rusa gidan wani malami da kuma masallacinsa a garin Subdu, bayan an kama shi bisa zargin hannu a ayyukan ta'addanci. A cewar rahotanni, ana zargin cewa waɗannan gine-ginen suna zama wuraren da ake amfani da su wajen tunzura jama'a da yaɗa saƙonnin da ke ƙarfafa ayyukan ta'addanci. Wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na yaƙi da ta'addanci da kuma daƙile duk wani wuri ko hanya da ake amfani da ita wajen yaɗa tsatstsauran ra'ayi da barazana ga tsaron ƙasa. Sai kuma jawabin Firaministan Algeria, Mustapha Gari, a taron buɗe zama tsakanin tawagogin Algeria da Nijar, yayin ziyarar Firaministan Nijar, Ali Mahaman Lamine Zeine, zuwa Algeria. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Mai girma Ali Mahaman Lamine Zeine, Firaministan ƙasar Nijar uwa, ɗan uwana mai girma, ya ku ministoci, ya ku mambobin tawagogin ƙasashen biyu, baƙi masu girma, ‘yan jarida, ina farin cikin yi muku maraba a ƙasarku ta biyu, Algeria, tare da dukkan mambobin tawagar da ke tare da ku. Wannan ziyara mai muhimmanci tana nuna zurfin dangantakar ‘yan uwantaka, ƙauna da kyakkyawar maƙwabtaka da ke haɗa Algeria da Nijar tun shekaru masu yawa. Ziyararku zuwa Algeria, kwanaki kaɗan bayan ziyarar da na kai Nijar domin ƙaddamar da aikin haƙo rijiyar binciken man fetur ta Kafa, tana nuna irin saurin bunƙasar da dangantakar ƙasashenmu ke samu a fannoni daban-daban. Wannan ci gaba ya samo asali ne daga kyakkyawar niyyar shugabannin ƙasashen biyu, wato shugaban Algeria Abdelmadjid Tebboune da shugaban Nijar Janar Abdourahamane Tiani. Shugabanninmu sun nuna ƙudurin ɗaga dangantakar Algeria da Nijar zuwa matakin da ya dace da burin al'ummominmu, musamman tun bayan ziyarar Shugaba Tiani zuwa Algeria a watan Fabrairun wannan shekara. Haɗin gwiwa a fannin makamashi. Ina matuƙar farin ciki da yadda aikin Kafra ya shiga sabon mataki. Muna fatan binciken da ake yi zai haifar da sakamako mai kyau wanda zai taimaka wa Nijar wajen haɓaka samar da man fetur da amfani da albarkatun ƙasarta. Wannan aikin ba shi ne kaɗai ba, domin haɗin gwiwarmu ya shafi dukkan sassan masana'antar man fetur, har da kafa kamfanonin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Algeria ta sake tabbatar da aniyarta ta taimakawa Nijar wajen gyaran babban matatar man fetur ta Zinder, taimakawa wajen sayar da ɗanyen man Nijar a kasuwannin duniya, samar da kayayyakin man fetur ga Nijar, faɗaɗa hanyoyin adanawa da rarraba man fetur, horar da ƙwararrun ma'aikatan Nijar domin canza ilimi da ƙwarewa. Wutar lantarki. Bayan gina tashar samar da lantarki mai ƙarfin megawatt 220 a Yamai cikin ɗan lokaci kaɗan, Algeria na ci gaba da tattaunawa da Nijar domin taimakawa wajen gyaran tsofaffin tashoshin lantarki da hanyoyin rarraba wutar lantarki. Manyan ayyukan yanki. Waɗannan ayyuka suna cikin tsarin haɗin kan yankin baki ɗaya, musamman aikin bututun iskar gas na Sahara Trans-Saharan Gas ne, aikin fiber optic na Sahara domin bunƙasa sadarwa, haɗa hanyoyin mota da layukan dogo tsakanin ƙasashen yanki. Algeria za ta ci gaba da aiki tare da Nijar domin kammala hanyoyin da za su ba Nijar damar kai tsaye zuwa tashoshin jiragen ruwa na Algeria a tekun Bahar Rum. Ayyukan jin kai da zamantakewa. Haɗin gwiwar Algeria da Nijar bai tsaya kan tattalin arziki kaɗai ba, har ila yau yana shafar rayuwar jama'a. Akwai ayyukan jin kai da ake shirin aiwatarwa kama ginin cibiyar lafiya, cibiyar wankin ƙoda a Agadez, cibiyar Musulunci a Agadez. Har ila yau, Algeria za ta ci gaba da buɗe jami'o'inta da cibiyoyin horaswa ga ɗalibai da masu koyon sana'a daga Nijar.
Za a kuma ƙara yawan guraben karatu da horaswa ga matasan Nijar. Tsaro da tsaron yanki. Ina matuƙar farin ciki da ci gaban haɗin gwiwa tsakanin Aljeriya da Nijar a fannin tsaro da kariya. A ranar 9 ga Agustan 2026, Aljeriya ta miƙa wa Nijar jiragen sama masu saukar ungulu guda huɗu, kayan aikin soja daban-daban. Wannan tallafi wani ɓangare ne na ƙoƙarin Aljeriya na ƙarfafa rundunar sojin Nijar ta fuskar kayan aiki, horo da musayar ƙwarewa domin fuskantar barazanar tsaro da yankin ke fama da ita. Domin tsaro da kwanciyar hankalin Nijar yana da muhimmanci ga Aljeriya, kamar yadda tsaro da kwanciyar hankalin Aljeriya ke da muhimmanci ga Nijar. A yau muna ganin ci gaba mai girma a aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma tsakanin ƙasashen biyu. Muna da damar da za su ba mu damar ƙara faɗaɗa haɗin gwiwa da bunƙasa tattalin arziki bisa mutunta juna da kare muradun ƙasashenmu. A ƙarshe, ina sake tabbatar da ƙudurin shugaban Aljeriya, Abdelmadjid Tebboune, na ci gaba da ƙarfafa dangantakar 'yan uwantaka da haɗin gwiwa da Nijar domin gina yanki mai ci gaba, wadata, tsaro da kwanciyar hankali bisa manufofin Ajandar Afirka ta 2063. Na gode da kulawarku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.